Yanzu-yanzu, jaruma Nafisa Abdullahi wadda aka fi sani da Sumayya a shiri mai dogon zango na Labarina series ta aika da wasiƙar barin aikin shirin Labarina. Ta aika da wasiƙar ne a shafinta na Instagram inda take bayyana masoyanta haƙuri inda take cewa ba za ta ci gaba da fitowa a shirin mai dogon zango na Labarina ba. Barka da sabuwar shekara. Labarina shiri ne nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Saira Movie is also my own company because mun jima muna aiki tare. I am very sad to let you know that ba zan ci gaba da aikin Labarina ba. A cikin wasiƙar tata ta ƙara da cewa dalilin shi ne rashin samun lokaci na yadda ya kamata. I have my own business, schools, company to run, also my own films that I am planning to start shooting very soon. Ba zan ce a jira ni sai sanda na samu lokaci ba, dole za a ci gaba a fim ɗin Labarina ko da ni ko babu ni. Daga ƙarshe ta ce, ina ba dubban masoyana haƙuri a kan fitata daga shirin. Alaƙata da Saira Movie za ta ci gaba da tafiya lafiya babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'ar wajen kammala sauran shirin. Taku Nafisa Abdullahi. Dama a shirin a kwanakin baya, in ba ku manta ba, a kwanakin baya daraktan shirin Malam Aminu Saira ya taɓa wallafa Fati Washa a shafinsa na Facebook inda yake neman ra'ayin mabiya shirin ko Fati Washa na iya maye gurbin Nafisa Abdullahi, inda masoya suka yi ta zargin cewa lalle-lalle akwai yiwuwar canza Nafisa daga cikin shirin na Labarina. Kwatsam sai ga wannan sanarwa ta fita. Ga wasiƙar kamar haka, kamar yadda Nafisa ta wallafa ta.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.